Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kafin fara wannan sabon labari namu, muna masu bara addu'a ƴan uwa da abokan arziki ƴan tsakar gida. Bisa ga rashi da muke na mahaifiyarmu, mahaifiyar ɗaya daga cikin ma'aikatan tsakar gida, wato Khalid Jita, wanda Allah ya mahaifiyarsa rasuwa a ranar Alhamis, wanda shine dalilin da ya saka ba mu kawo muku labari a ranar ba da ranar Juma'a gaba ɗaya. Da fatan Allah ya mata rahama, ya ba wa ‘'ya'ya da iyalin da haƙurin jure rashinta, ya kuma ji kan iyayenmu da ‘'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya. Mu ma in tamu ta zo ya samu cika da imani. Amin summa amin. Labarin Tsaka Mai Wuya, wanda marubuciya Jamila Umar Janafti ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Shimfiɗa, Kaduna Zaria, Samaru, Dogon Gida. Tun wayewar garin ranar Asabar nake cikin fargaba da tsoro, wani irin sanyin jiki da faɗuwa gaba. Gaba ɗaya gaɓaina sun yi sanyi, gaba na kuma bai daina tsananta faɗuwa ba. Duk lokacin da na tuna halin tsaka mai wuyar da nake ciki. Fargaba na da tsoro sun ƙaru ne tunda na ga 12 na rana ta gota, sai na kasa zama. Duk da na so nutsuwa ta samu mahalli a jikina da zuciyata na kasa. Sai faman Safa da Marwa nake yi a tsakiyar ɗakin Maman Boy. Tunda a ɗakin ta na shirya cikin riga da zani na atamfa English mai kalar duhuwa. Sabuwa ce domin duka duka bai fi so uku na taɓa saka ta ba. Kuma sau ɗaya na taɓa wanke ta. Tana daga cikin kayan aurena da Abubakar. Ban yi kwalliya ba saboda bana cikin wannan sukuni. Daga ni sai kanwata Habiba ne a ɗakin da safe. Ita ma ɗazu shigowar Ramatu ta ja ta sun fata tare. Ɗakin mu nake son na leƙa, amma kuma ƙafafuwa na sun yi sanyin da sun kasa ɗauka ta zuwa tsakar gidan namu. Tsoro na na raguwa ne in na tuna da yau amma ta tashi jikinta da sauƙi, har ta yi wanka ta saka kayanta masu kyau. Tunda in gidan su marigayi Alhaji Mamman da limancin kona sun zo, gidan da aka haifi mahaifin baban mu kenan. Ko da ina da tabbacin su ma ɗin ba domin taya amma murna suka zo ba. Sun zo ganin yadda za a ƙare ne, kamar yadda hasashen su ya saba gaya musu a kaina. Ina jin hayaniyar sa'ad da Fatiya a tsakar gida, duk da ba wai taro za su yi ba. Amma dai suna dafa abinci saboda maƙota da ƴan uwan da za su zo, ko ba da yawa ba. Kamar ma sun gama ne saboda na ji ana maganar matan gidan da su kawo kwanukansu. Hassana ta zo ta ɗauki kwanon Maman Boy. Sanda ta shigo sai da ta ce min, "Sannan da Hasiya." Sai da ta fice ne sannan na dawo hayyacina domin na yi zurfi a cikin tunanin da nake yi. Kowane daƙiƙa na bugawa agogo da ke kafa a ɗakin Maman Boy tare yake da bugawar zuciyata. Gib, gib, gib. Gaba ɗaya tsorace nake, na kasa kuma addu'a. A fili nake faɗin ya Allah, ya Allah. Daga nan sai baki na yayi nauyin da nake gaza faɗin komai. To me zan ce? Ko me zan roƙa? In dai rayuwar da nake ciki ita ake kira tsaka mai wuya, to zan iya cewa ni Hasiya tun haihuwata nake cikin rayuwar tsaka mai wuya. Akan idanuwan na ƙarfe 1 ta buga, daidai da wani irin faɗuwa daga bana yayi ras, ƙafafuwa na suka fara rawa. Tsoro nake ji, ina ji a jikina kamar abubuwan da ke faruwa a kaina ba canfi ba ne, sannan ba kuskure ba ne. Da gaske ne ina da ƙashin da raɓata kaɗai kan iya sanar da ruguza rayuka da dama. Hannuna guda ɗaya na saka na dafe ƙirjina da nake jin yana tasowa kamar zuciyata za ta fito. Wallahi ina jin tsoro. Tsoro nake ji, tsoron da ya bayyana a cikin jikina zuwa saman fuskata. Ramatu ce ta faɗo ɗakin da gudunta, ko nauyin cikin jikinta ba ta ji. Guda ta daidaici kunne na dama ta rangaɗa min da ya sanadiyar na ji ni kamar na suma ne. Wani irin shuhu na jina wucewa ta cikin kunnuwana. Ban dawo cikin hayyacina ba na ji muryar ta cikin zaƙi, damar Ramatan akwai zaƙin murya, tana faɗin, ta zama, ta zama, ta zama matar Salisu, kin zama, kin zama, kin zama amaryar Salisu. An ɗaura auren ki yanzu Hasiya. Salihu ya shigo da gudu yana faɗa. Kalaman ta sun yi daidai da lokacin da sanyayin ƙafafuwa na suka gaza mu. Sai na bi umarnin su wajen zubewa ƙasar ledar ɗakin Maman Boy da ƙarfi. Ina hakika wacce ta yi gudun tsere. Hawaye na ji sun cika kwarmin idanuna, na dubu ina kallon Ramatu da ke kallo na. Ina jin hayaniya faɗin an ɗaura aure daga matan da ke tsakar gidanmu. Ramatu nake kallo kamar ban ji daidai ba nace, an ɗaura. Da gaske Ramatu an ɗaura aure na da Salisu? Na faɗa cikin siga kokwanto da tambaya. Murmushi ta saka min mai cike da ƙaunar da take yi min tun ranar da ta fara gani na. Gefe na ta zauna ita ma ko cikin jikinta bai damunta. Kin son kwantar min da hankali ta dafa kafaɗa ta tana faɗin. Da gaske an ɗaura auren ki da Salisu. Kuma insha Allah wannan auren mutuwa ce za ta raba shi Hasiya. Sai ta ɗan dakata tana lura da kuma nazari na. Ganin na rantsi idanuwa na hawaye suka zubo min shar kamar an buɗe famfo. Da irin baiwar da Allah ya bata na tattausan lafazi ta kira sunana cikin zaƙin muryarta. Hasiya, Hasiya ɗago ki kalle ni dan Allah. A rona na ɗago ina kallon ta kuka na son ƙwace mu. Da sauri ta saka hannunta guda ɗaya tana share min hawayen da suka ɓata farar fuskata. Cikin irin kalamanta na tausasawa ta ci gaba da faɗin. To kuma me ne kukan?
Insha Allah wannan auren sai ya shafe maganganun mutane akan ki Asiya. Sai ya sa sun yi nadama kiran ki da mabambantan sunaye. Kalaman da suka sake raunana ni, cikin ƙarfin hali na buɗe baki na nace, Ramatu, anya gaskiya kike faɗa min? Ta ina bakin fentin da tun haihuwa ta yake bibiya ta, sannan kuma kice zai gobe a lokaci ɗaya? Na fara girgiza kaina lokaci ɗaya hawaye suna zubo min nace, kina dai faɗa min haka ne saboda na ji daɗi kuma saboda kada na damu. Na ƙara shi faɗa cikin gunjin kukan da ke fitowa daga ƙasar raina. Gaba ɗaya na faɗa jikin Ramatu na saki kuka na, sai na ji cikin jikinta ya tokare ni. Sai kuma na ji sanyi ya mamaye ni, na ɗora hannuna a saman cikin ina faɗin. Ko ban yi aure ba, ko ban haihu ba, na tabbata yadda zaki haifa ko ɗa zai kira ni mama wata rana Ramatu. Duk dauriyar Ramatu sai na ji muryar tana rawa tana faɗin, insha Allah ki ɗauka duka ƴaƴan da zan haifa naki ne Asiya. Ta faɗa tana rungume ni gaba ɗaya. Sai kuma muka haɗe kai muna ta kuka. Kukan tana rayuwar mu tun da fari lokacin da Ubangiji ya halicce mu. Ba bakin komai yake ba. Kuma shi mutum tun daga haihuwar shi da mutuwarsa yana cikin ƙalubalen rayuwa ne da jarabawa. Sai da muka yi kuka mu muka gaji, sannan muka yi shiru. Shi ma maman boy ta ɗigo labule ta gama muna ta rabza kuka. Baki ta riƙe kafin ta ce, to kuma me na kuka? Aure dai an ɗaura shi sai dai fatan Allah ya fidda auren ku a bakin ƴan bani na iya. Tana gama faɗin haka ta saki labulen ɗakin ta juya. Kalaman ta ya saka muka saki juna, tana share min hawaye ni ma ina share mata. Faɗi take ki kwantar da hankalinki insha Allah babu abin da zai faru. Kai na ɗaga mata ba domin na yadda babu abin da zai faru ɗin ba. Ko sauran lokutan baya da abubuwan ke faruwa ba sani nake yi ba, kawai zuwa suke yi ba zato ba tsammani. Hirar mata ta cigaba da yi min saboda na warware, sai na bi yunƙurin ta ban kwalle mata ba, ina biye mata cikin hirar tata. Habiba ce ta kawo mana jollof ɗin shinkafar da suka dafa da ruwa, ta ce in ji Adda Fati. A za ta fice ni daga ido ina kallon ta. Cikin dashewar murya na ce, Habiba, amma fa. Ta jiyo tana faɗin amma na lafiya, wani abu za a karɓo miki a wajenta ne? Sai na kasa magana, to me zan ce, ganin ta kawai nake sanyi. Ban samu damar magana ba Ramatu ta ce, kin ji Habiba jiki abinki. Sai ta kaɗa kai ta ficewar ta. Duk inda na so na nuna komai ba komai ba ne na kasa. A saman fuskata zaka hango tsoro da wani irin fargaba. Hassan da Adda Fati ta leko ta kira Ramatu, kafin fitar ta sai da ta ƙara jaddada min kada na damu, babu abin da zai faru. Kai kawai na ɗaga mata. Sannan da ne komai zan faɗa za ta ga kamar na rena ƙoƙarinta a kaina ne. Kasa zaman ɗakin ne, hankalina na wajen amma, ya saka ni miƙe da kyar ƙafafuwa na sun yi tsami sosai. Abincin ma da aka kawo mana, idan Ramatu ya sa na ci kaɗan, amma a ƙirjina ya tsaya tun daga shi nan ina jin sa. Ƙirjina soya yake min, dama tun a kwanakin da nake fama da ciwon ƙirji da baya. Na san ulcer ɗina ce ta tashi, amma halin da nake ciki ya saka ban tsaya bi ta kanta ba. Jan ƙafata nake yi saboda ta yi min tsami ga wani sanyi da jiki na yi, a haka na fito daga ɗakin maman boy. Gidan irin dogon gidan nan ne, ba shi da fili ko kaɗan a tsuke yake, ga kuma jerin ɗakuna reras fin 10, shi ya saka in dai ka shigo unguwar Samaru, ka ce a kawo ka dogon gida, ko yaro ko babba zai kawo ka ƙofar gidanmu. Ko shani ake a ƙofar gida ake yin girki saboda ba fili, ko a shiga maƙota a yi. Matan aure ne reras 13 ne a gidan, an mace ta 14 da bata da miji, kuma kowace na da tarin 'ya'ya kamar tsaki. Shi yasa ko wani babban gida albarka bayan yaran gidan ma har da na maƙota. Gida kuma gidan haya ne, shi ya saka ba komai ba ne za ka gan shi cikin tsari a ire-iren gidajen da rayuwa kan jeho ire-iren mu. Ko da na fito duk matan gidan suna waje, ana ta cin shinkafa ana hira, yaran kuma suna ta guje-gujen su, suna ta hayaniya. Ni fa ba domin sa'ad da Fati ba, ba taro na so a yi ba. Tunda na san da yawan su taron su ci abinci ne, su koma suna dariya da kaddara ta. Ko amma sai da ta ce ba ta son taron nan. Adda Fati ta roƙe ta ce, a dai ko yaya ne ya fi a ce ba a gayya ba. Har ga Allah ban so ma wata ta ganni ba, na so ne na silale na shige ɗakin amma. Amma ina sai da maman Salihu ta gani, ta koran ga guda tana faɗin, amarsu ta ango. Sai kallo ya koma kaina. Nan fa suka tare a kaina suna ta min shegantaka da suka saba. Ni dai ina kauce musu saboda hayaniyar ta yi min yawa. Tana kuma ƙara tafiya da faɗuwar gabana. Da kirni yake ce suna faɗa ɗakin amma, tana zaune a gefen katifar da ya zama wajen zaman ta shekaru masu yawa. Bayan ta an kara mata bulo guda biyu saboda ta zauna da kyau. Gefen ta kuma wasu abokan wasa suke wajen babanmu. Ni saura ma ban tsaya kallon su ba, kafafuwa nake harɗewa kamar zan faɗi. Gani ina shigowa kallo ya dawo kaina. Su ma ɗin kamar matan gidan namu, guda suka saki suna kira na da amarya. Sunan da in sun kira ni da shi nake jin rauni ya lulluɓe ni. A shekaru biyun da suka gabata an kira ni da sunan amarya, amma bai ɗore ba. Na tashi daga amarya na koma bazawara da wasu jerin sunayen da ba zan iya faɗar su ba. Ni dai ban tsaya biye musu ba, samun kaina ne da ƙarasawa inda amma take zaune. Tunda na shigo ta ɗago tana kallo na, da murmushin da ya kasa ɓace mata a saman fuskarta.
Ban san na zube a gabanta ba sai da na ji kafafuwa na sun zube a siminti, har ya ƙara sai da suka ba da ƙas. Cikin fara'a da ta ɓoye tsoron da ke kan fuskata na ce, "Amma," kai tsaye ta ce, "Asiya." Ta kira ni cikin muryar ciwo, amma cike da karsashi da fata. Da rarrafe na ƙarasa gabanta ina mai riƙo hannunta guda ɗaya. Ganin haka ya saka ta ɗora ɗaya hannun nata gaba ɗaya ta jam'i hannayena cikin nata. Ƙwalla suka cika min kwarmin ido, amma ina ƙoƙarin mai da su. Cikin yanayin muryar ta ce, "Allah ya albarkaci wannan auren naki, Asiya. Fitinar duniya ya kare ki da shi. Allah ya sa gidan zaman ki ne, ya sa mutuwa ce za ta raba ku." Suna ɗakin ne ke amsawa da amin, ko da dai bai kai zuci ba. Ni kuma duk inda na so kada hawaye su kawo min sai da suka zubo. Har kan hannayen amma. Ita ma kamar za ta yi kukan ta ce, "Bakin ce Allah ba? Ai shikenan Hasiya. Kin gama magana. Share hawayen ki, kin ji?" Sai na zari hannayena cikin nata ina share hawayen da suka fara min tsira a saman fuskata. Kamar daga sama na ji wata mata na faɗin, "To, an dai ɗaura aure, Allah ya sa zuwa an jima kada mu ji wani bala'in ya afko mu anguwa." Da ranannin idanuwa na kalle ta, Gamba ce, a matsayin ya take a wajen babanmu. Na kasa magana, to me zan ce? Gaskiya ta faɗa, ni ma fargabar da ke damuna kenan tare da tsoro. Kafin ma maganar ta sha iska, Inna Talatu mahaifiyar Ramatu ta ce, "Da ikon Allah ba abin da za mu ji sai alheri." Sai kuma ɗakin ya ɗauka da insha Allah cikin yaƙinin da su kansu ba su da tabbas ɗin hakan zai kasance ko abin da ya faru a baya ne zai maimaita kansa. Haɗa ido muka yi da amma sai ta kiɗa min kai cikin yaƙinin da na gani a ƙwayar idanunta. Sai na jinjina mata kai lokaci ɗaya ina goge fuskata. Na miƙe a kasalance ina jan ƙafa zan fice. Inna Talatu ta tsere ni da faɗin, "Kada ki ga baki gara mata ba, Fati ta kira ta suka tafi gidan Dillaliya Jummai. Magana sauran kayanki da ke hannunta." Da kai na amsa mata ina ficewa. A cikin jikina nake jin wannan karan kayan ba za su daɗe kamar baya ba, za su sake komawa Dillaliya Jummai kamar baya dai. Wannan karan ba ɗakin maman boy na koma ba, na maman Salihi na shige, tunda shine kusa da ɗakin mu. Kan kujerarta na samu na kwanta ina numfarfashi. Rufe idanuwa na ne kamar mai bacci, nan ko ba bacci nake yi ba, tunani ne suka dabaibaye duniya ta gaba ɗaya. Ina tunanin na samu zama gidan Salisu matarsa fa, wacce ta yi ikirarin duk abin da ya faru da mijinta sai ta kashe ni. Na tuna labarin da Habiba ta bani da suka je min jere ita da 'yan uwanta. Haka suka taru suna zagin su da tijara iri-iri. Tunda gida ɗaya zai haɗa mu da matarsa uwar 'ya'yansa. Tunani na ya tsaya cak da na tuna in kuma abin da ya faru da Abubakar ya faru da Salisu fa. Jikina sai da ya ɗauki ɗumi da na tuna da Abubakar da abubuwan da suka faru a baya. Har kwanan gobe duk inda wani dangin Abubakar ya ganni ko ya ga ɗaya daga cikin yayyina, ba a rabuwa arziki. Ba irin sunan da ba su kira ni da shi ba. Mugun bala'i kuma sun jima suna roƙa min shi. Sun yi kuma ikirarin yadda na nakasa rayuwar ɗan uwansu, ni ma sai sun nakasa ni. Ina hakan da ne ban san ɗumin da na ji a saman fuskata ɗumin hawaye ba ne, sai da na ji ɗigarsa har dogon wuyana da ko sarƙa babu. Yanzu in wani abu ya faru da Salisu fa, me zan ce wa mutanen da suke kallo na da taban ƙashin tsiya, da masu cewa naman jikina ba shi da kyau, kuma raɓata ma kawai in mutum ya da sunan neman aure na, shi da arziki har abada sai dai ya ga ana yi. Ni da aka yi min camfin dalilin haihuwa ta ne karaya arzikin marigayi mahaifinmu Alhaji Mamman Muhammadu Kuna. Ba kuma a bakin bare ba ne wannan maganar, a bakin dangin mahaifinmu ne. Har ciwon amma da aka kasa gane kanshi an ce duk sanadina ne. Duk inda na zauna na rayuwa wajen ba zai ƙara zama mamura mai amfani ba. A ce wasu ni tauraruwa mai wutsiya ce, gani na ba alheri ba ne. Ban san ina kuka ba sai da na ji sheka na fita, sannan na san kuka nake yi. Ba zan iya hana kaina kuka ba, sai saka sai da ne ya ishe ni, sannan na haƙura na share hawaye na. Ba na sallah ina fashi, shi ya saka na ƙara gyara kwanciya. Bacci na neman sace ni, na ji muryar Rama tana kiran sunana. Daga cikin ɗakin na kwala mata kira, sai ta jiyo ta shigo. Tashi ne zaune na matsa mata ta zauna a gefe na. Labari take bani yanzu daga gidan Salisu suke. Sun je sun kai min sauran kayan da suka amso a wajen Jummai Dillaliya. Kamar da magana a bakin ta ya saka na kalle ta ina faɗi, "Me ya faru?" Da sauri Ramatu ta ce, "Babu abin da ya faru. Kin ga ɗakin ki yayi kyau sosai. Da yake kin san kayan ki ba su yi komai ba, sai suka ƙara haska wajen. Gashi Salisu kamar ya sani yi mana fenti kalar kayan mu." Ta ƙara shi faɗa cikin dariya. Kallon ta kawai nake yi ban yi magana ba. Ta ci gaba da faɗin, "A ƙofar gida muka haɗu da Salisu da abokansa. Kin ga bakin mutumin naki kuwa kamar ko na auduga." Sai a lokacin ne murmushin da ya fito daga ƙasan zuciyata. Da gaske ina son Salisu domin kamar Abubakar sun so ni da dukkan zuciyarsu. Sannan sun toshe kunnuwansu da duk wata magana mara kyau ko daɗi a kaina. Lura da labarin Salisu na faranta min rai, ya saka ta ci gaba da bani labarin shi. Tana faɗin, "Ina ganin me ya fara washe mana baki." Ganin Anta Fati ya saka bai kwafsa ba, sai da ta gaba ya bi ni yana faɗin, "Kin kula min da matata? Kin ji inda ya ja kalmar matata kuwa?" Ta faɗa tana dariya. Ni ma sai na dara. Ba da waya a hannuna, kwanaki ita na saida da jikin amma ya tashi.
Salisu ya so ya siya min, na hana shi, ganin hidimar biki na kan shi, da niyyar sai bayan biki zai ƙara siya min wata. Daga maganar Salisu muka koma hira haihuwar da za ta yi watan gobe. Tana faɗin duk ta gama siyan kayan haihuwa. Cikin ƙarfin jiki da na zuciya na ce, ai Nura ba daga baya ba, akwai son kyautata mai iyalansa. Namiji ne samun kamar sa a wannan zamanin sai an tona. Ta yi wani ƙayataccen murmushi kafin ta ce, na ma manta, ya kira ni ɗazu mana hanya. Ya ce ne miki fatan alheri. A dokance na amsa da na gode, domin kaf cikin layin masoyana bayan iyayena da ƴan uwana Ramatu ta biyo baya. Wallahi Nura na sahun su Salisu da Abubakar. Su ɗin shaƙiƙan masoyana ne da har addu'a ta ina saka su, da fatan Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdaus. Mun ci gaba da hira da yasa na saki jikina. Muna tare da ita har yamma. Lokacin mun yi magana da Salisu ta wayar Ramatu. Ya ce ba da jimawa ba abokansa za su zo ɗauka na, da yake ba nisa gaban unguwarmu ne kaɗan. Ramatu ta sanar da Sa'ad da Fati suka fara shirin miƙa ni gidan mijina a karo na biyu. Da farko tsoro ya hana ni sakewa, amma da na ga har yamma ta yi ban ji wani abu ya taso ba, sai na saki jikina. Amma ina tuna da Abubakar shi har an kai ni gidansa, ya shigo ɗaki na kenan da ledojin kajinsa na amarci, aka kira sa a waya. Wai da ta tarwatsa duka farin cikin Muhammad da auren gaba ɗaya. Wanka Ramatu ta matsa min na sake yi, na sauya kaya zuwa wata shadda milk. Ita ta dinka mana ni da ita da sunan in ta haihu masaka, amma da auren nan ya taso sai ta ce mu yi amfani da ita. Ban yi kwalliya ba, na dai shafa huda, na sa man baki. Zuwa lokacin hayaniyar gidan ta ragu. Kayana na tsara mata ta haɗa min su a ƙaramin akwatina, tun na aure na da Abubakar ne. Ɗakin amma aka kai ni, bata tsawaita nasiha ta ba, albarka ta saka min kamar yadda ta saba. Kuka nake kukan da ya fito ana jin sautin shi. A ina ji Gambo na sake faɗin, kuka kuma Hasiya, ke da ba auren farko ba? Ina cikin babban mayafin da Ramatu ta saka na sawa, nake kallanta, tunda share-share ne ana ganin na waje. Ban san waye ba ta amsa ba, tunda akwai muryoyi da yawa a ɗakin. Har da gaba ɗaya matan gidan mu suna ɗakin. Daga ƙarshe na ji muryar Ramatu tana faɗin, ko ba auren farko ba ne, ai aure dai sunansa aure. Ni dai ina hawaye muka baro ɗakin amma zuwa ɗakin maman boy. Adda Fati ta shigo tana faɗin, Ramatu, ina ga dai sai bayan magariba angwaye za su zo ko? Domin na ji ana ta kiran sallah. Ramatu ta ce, to kila dai sai an yi sallah. Adda Fati ta fice tana faɗin, gaskiya dai mu ma bari mu yi sallah kafin su iso. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Sai a lokacin tunanin ina Adda Rukayya ya faɗo min. Tun safe da na ganta su ɗaya ban ƙara ganin ta ba. Ko ‘'ya'yanta ban ga ko ɗaya ba. Sai yaron Adda Fati na gani kuma shi ma zuwa yayi ya gaishe ni. Sai na kalli Ramatu da ke faman latsa wayar da ina faɗin, Ramatu, wai ina Adda Rukayya ne? Ko ta koma gida ne? Tsam na ga ta yi kamar tana nazari, ni ko na kafe ta da idan ina nazarin ta. Ta san na san ta sarai, bata isa ta min alaye ba, sai kawai ne murmushin takaici. Na san amsar shirinta. Adda Rukayya ce fa, ita ce jini na uwa ɗaya uba ɗaya. Amma in ba a faɗa maka ba sai ka ce ba mu haɗa komai da ita ba. Cikin karyewar murya na ce, ba sai kin ce komai ba Ramatu, fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai ta kasa amsa min. Kallo na take a sanyaye, ni ko sai na kau da kaina. Adda Rukayya ce fa ta kalle ni ido cikin ido ta ce, gaskiya Hasiya ki daina zuwa gidana. In wani abu kuke da buƙata ki kira ni kawai. Baban sa Amna ma baya so, ya ce tsoro yake ji, baya son zuwan ki gidan shi. Tun daga ranar da ta faɗa min wannan magana na san inda na soke matsayin Adda Rukayya a wajena. Ko amma tana faɗa ta kuma sha faɗa min cewa, Hasiya, ku yi haƙuri da Rukayya. Kafcin ‘'ya'yana tana da bambanci, ba ɗaya take da ke ba, sannan ba ɗaya take da Fati ba. Ku yi mata addu'a da fatan Allah ya daidaita rayuwarta. Roƙona shine kada ku yanke zumunci da ita ko bayan ƙasa ta rufe idona. Na san ta zo ne ma da safen gudun faɗin amma ba saboda ni ba. Gaba ɗaya hidima auren Ramu ta ce da mahaifiyarta, sai Adda Fati kan lamarin. Ni ko so ɗaya ban saka ta a ciki ba. Ni fa ko ciwon amma ya tashi bana jiranta. Tun kiran da na taɓa mata kan jikin amma ya tashi ta fara min faɗa da cewa kuma yake faruwa ni ce sala. Tun haihuwa ta rayuwar mutane da dama ba su huta ba, ciki har da su da amma. Ni ce silar cuta amma da bata da magani. Tun daga ranar na kiyaye mata. Sai amma ta sha ciwon ta bata sani ba, sai in ta ji daga baya ta fara kumfar baki ba a ɗauke ta bakin komai ba, tunda ba a faɗa mata ba. A tutiya ta taɓa yi a asibiti lokacin da aka kwantar da amma. Ban kira ta ba, an Fati na kira ta zo muka taho asibitin. Sai bayan an ba mu amma gado, ta kira ta ta faɗa mata. Shine da ta zo ta riƙa faɗan me ya saka ban kira ta na faɗa mata ba. Kuma a lokacin kai tsaye ta kalla Adda Fati ta ce, na haka sun fi ɗaukar wata tsiya. Allah na tuba, me yake da shi ballantana shi Habibin? Ni dai da kuka raina ni nake da shi, kuma nake rufa muku asiri ni da mijina. To me waɗannan kalaman ne kuma dan in bata zo ba me yasa zan damu? Ina ta ƙoƙarin nuna yanayin ba komai. Gana haka sai ya saka ɗakin ya ɗauki shiru. Daga ni har ita ba mai wani magana, kowa na saka wasu abubuwa a cikin ransa. Sallar magariba ya tada Ramatu, ta fito ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah.
Tana cikin sallar ne kafin ta idar, wayar da ke gefe na ta ɗauki ƙarar neman ɗauki. Ina dubawa na ga Salisu ne, sai daga bana ya faɗi. A kasalance na ɗauki wayar, ganin ya sa ya kira bayan kiran ɗazu ya katse. Na latsa koren alamun ɗauka na kara a kunne na. Ina jin muryarsa cikin shauƙi da murna yana faɗi. Ramatu, ga mu nan zuwa. Kada ku ji mu shiru, mun bari mu sallar magariba ne. Numfashi na ne ya ƙwace min ba tare da na shirya ba. Kuma da hakan ya fallasa masa ni ce na ɗauki wayar. Cikin shauƙi da soyayya ya ce min, Hasiya, numfashin ki kaɗai ya isa ya shaida min da ke kika ɗauki wayar nan. Sai na ƙara sakin numfashin cikin rashin mafita. Tsoro nake ji kada wannan shauƙin ta muryar Salisu ta rikide ta kuma shauƙin baƙin ciki da takaici. Shi ya saka na kasa magana. Da kyar na iya buɗe baki na ce, sai kun ƙara so, Allah ya tsare. Daga haka na yanke waya ina jin kamar ana sare min gwiwoyina. Daidai lokacin da Ramatu ta idar da sallah, ko kafin mata nemi ba'asi, ta ce Salisu ne ko? Sun taso ne? Da kai na amsa mata, sai ta miƙe da kyar ta fice tana faɗin, bari ta yi masa Adda Fati magana. Ni dai inda daban nan nake zaune, wani lokacin ina jin hayaniyar mutane alamun ina cikin duniyar mu, wani lokacin kuma sai na tafi dogon zangon tunanin da zan ji kamar komai ya tsaya min ɗif. Bana jin hayaniyar wannan duniyar tamu. Da maganar da Salisu an fi minti 30 kafin na ji hayaniya cikin gidanmu ta fita kowane lokaci ƙarfi. Tabbas ba lafiya, in dai hayaniyar gidanmu ta riƙa amsa kowa cikin ɗakuna. Gaba na yanke ya faɗi ras, kaina ya sara min a lokaci ɗaya. Miƙewa ne da sauri jikina da gaɓɓaina sai da suka amsa saboda ƙarfin da na saka wajen tashin. Habiba ta faɗo ɗakin da sauri sai muka kusa cin karo da juna. Cikin fita hayyaci ta ce, Salisu, Salisu ya yi hatsari. Kamar sauka a da haka na ji kalamanta. Shu, na ji kunnuwa na sanyi kafin na ji Habiba na jijjiga ni. Kafafuwa na sun yi sanyi kalau ɗin da suka kasa ɗauka ta. Sai jini na tafi lu, numfashi na tare da jina da gani na suka ɗauke gaba ɗaya. Amma zuciyata harbawa take yi da tunanin ni Hasiya tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Ba suma ne ba, ina cikin hayyacina, sai dai ji ne kamar na samu cutar shanyewar duka jikina. Tunda ina jikin Habiba ne, amma ina ba inda yake iya motsi. Wata irin mutuwar jiki ce ta kama ni kamar wacce likitoci suka ma allurar kashe jiki. Na ji mutane na ta shigowa ɗakin, ana ta maganganu a saman kaina. Ina jin muryan Adda Fati tana salati tare da faɗin, mun shiga uku. Allah ya sa ba abin da ya faru akan Abubakar ba ne zai maimaita kansa akan Salisu ba. Shi ne ma na ji an amsa mata. A raina ai babu wani bambanci, balle da na ji muryar Ramatu cikin damuwa tana faɗin. Yanzu abokinsa Musbahu ya kira ni cikin damuwa yana faɗa min. Ashe suna ƙoƙarin tahowa nan ɗaukar mu sai ga waya, shagon Salisu ya kama da wuta, ga kayan mutane a ciki. Shi ne a ruɗe ya hau mashin ɗin ƙaninsa ya tafi. To ya ce min bai ko ƙara sabon mota ta ture shi ya faɗa wa mai adaidaita sahu. Suka yi faɗin a ringizo tare. Sai Salati ke tashi a ɗakin da hayaniya. Muryar Inna Talatu na ji tana faɗin, wani hali Salisun yake ciki? Ramatu ta ce, ya ce suna emergency har yanzu likitoci na kan shi. Amma shi direban adaidaitan an ce nan take ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sa'ad da Fati ke ta faman maimaitawa. Gidan gaba ɗaya har gitse har da makota masu shigowa jin gulma da ganin yadda za a kaya. Muna nan ana ta mai da zance, ni dai tun bayan da Habiba ta jingina da ni jikin garin ɗakin Maman Boy ban ƙara motsi ba. Kuma ba hawaye a cikin idanuna. Ramatu ta zauna a gabana tana faɗin, dan Allah Hasiya kada ki damu. Musbahun ya tabbatar min komai zai zo da sauƙi. Kallon ta kawai nake yi, ina jin kamar karo na farko da na ji kalaman Ramatu ba su burge ni ba. Tunda ƙarya take faɗa min, babu abin da zai daidaita, ƙarya take min. Na sani, ita ma ai ta sani. Komai zai kwaɓe min ne kamar yadda ya kwaɓe min lokacin aurena da Abubakar. Yana so na ina son shi, amma kaddara da tsaka mai wuya da rayuwata take ciki, ta yanke aurena tsakanina da shi har abada. Daga ƙofar ɗakin Maman Boy mama na jin kururuwa da muryarta tare da magana waya suna faɗin ku riƙe ta mana. Amma ina kururuwa take yi kamar tsohuwar mahaukaciya. Kamar an samu magana ɗisin magani a jikina, sai gani na ne na miƙe akan ƙafafuwana. Ko mutuwa ne na dawo na san muryar Sahura matar Salisu. Ba so ɗaya ba so biyu ba ta sha zuwa ta min kashedi kan mijinta. Ramatu tana ƙoƙarin riƙe ni na fuske jikina na fice. Ina ratsa matan gidanmu da suka yi dafifi a ƙofar ɗakin amma. Ba wuta, amma akwai hasken farin wata ya haske tsukakken tsakar gidan namu, tarwai ana ganin komai. A gaban ta na tsaya ana riƙe da ita. Ihu take tana kuka tare da kururuwa, ina nake sai ta kashe ni. Ba zato ba tsammani ta ji muryata a saman kanta ina faɗin, gani, gani Sahura. Na faɗa cikin wani irin yanayi a muryata. Gaba ɗaya sai kallo ya dawo kaina har da Ramatu da ta biyo bayana. Adda Fati a ruɗe ta riƙo ni tana faɗin, ke Hasiya, lafiya ki kuwa? Amma na daga cikin ɗaki tunda labarin ya shigo gidan ta ji zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Amma kiran sunana da Fati dai sai ya tafi da kaso mafi girma na cikin sauran kuzaranta. Sai gashi ta kife saman katifar da take zaune tana makirketar sanyi. Adda Fati na ƙoƙarin janye ni, Sahura ta illa ido ta gani. Ta kukan kura ta ƙwace riƙon da ƙannanta mata suka yi mata. Ta nufe ni gadan-gadan tana zuwa ta shaƙe min wuya. Shaƙar da har ina kakari. Da gaske take halaka ni za ta yi kuma daman ta ɗauki alwashi.
Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, a nan za mu kwana. To fa, wannan fa shine farawa da iyawa. Daga fara labari sai wannan tashin hankali. To da fatan Allah ya sa mu gama wannan sabon labari da muka fara lafiya. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika. Ci gaba da mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.